Inducement yana ɗaya daga cikin abubuwan da yana da kyau ka same su a kan chart ɗinka a yayin da kai SMC trader kana ƙoƙarin me ka yi analyzing trade. Now mutane da yawa suna ta min magana akan in musu bidiyo akan inducement. Ba wai don ba su gane inducement ba, but wani lokaci sukan samu inducement ɗin kuma baya me yana failing, ko ba sa iya identifying wanne ne correct, wanne ne inducement wanda shi ne daidai wannan inducement ne ya kamata mutum ya ɗauka. So ba sa iya fahimta. Wani lokaci kuma duk lokacin da suka yi analyzing, suka ɗauki trade, suna ganin wannan inducement ne, sai kuma price ya zo ya yi respecting a wannan wurin, sai ya juya. Now idan kai ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen ne wanda inducement yana ba ku wahala, wannan bidiyon naka ne. Ina mai tabbatar maka da cewa idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ka gane meye ne ake nufi da inducement, sannan kuma inducement a wurin chart ba zai ƙara baka wahala ba, ba zai ƙara baka wahala ba a yayin da kake so ka yi identifying ɗinsu a cikin chart, right? So ina buƙatan kar ka manta ka yi subscribing, sannan stick ka zauna, ka samu wuri ka zauna mai kyau, ka kalli bidiyon nan a natse, saboda zan maka breakdown ɗaya bayan ɗaya kamar yadda zan yi ma ɗan class one koyarwa akan mene ne inducement. So kamar yadda na faɗa, inducement trap ne, right? Inducement trap ne. Wani irin trap? Let's say irin kamar yadda kamar mutum za ka ma wayo, ma ɓera wayo, ka ajiye mishi trap ko kuwa ka ajiye mishi wani abu saboda idan ya zo a wurin ka kama shi, right? So it's just like that. Inducement wani trap ne wanda smart money, duk wani smart money trader ya san mene ne, ya kamata ya san mene ne inducement, sannan ya kamata ya san wannan trap ɗin. Duk wani smart money trader ya kamata ya san wannan trap ɗin, sabida idan bai sani ba, smart money za su dinga me, za su dinga kama shi, za su dinga amfani da wannan liquidity ɗin su dinga kama shi kamar yadda ake amfani da me trap a kama ɓera, you understand now? So kamar ka ajiye ma ɓera wani abu sabida wannan abu kamar mene sunan shi, trap ne ko da turanci, wanda idan ka ajiye ma ɓera, idan ya zo zai hau yayin da yake neman ya ɗauki wani abu ko ya ci wani abu, sai abun ya kama shi. So idan kai baka gane liquidity, sorry, inducement ba, haka smart money za su dinga amfani da wannan inducement saboda su dinga kama ka akan trade, ko trade naka ya dinga hitting SL ko kuwa ba zai ɗauka ba, you understand? Ko order ka ba zai ɗauka ba. So kar ku manta ku yi subscribing ma wannan channel ɗin. Now kamar yadda na faɗa, inducement trap ne, sannan trap in form of money, kuɗi ne a ajiye wanda su smart money suna buƙatan wannan kuɗin. Kuɗi ne, right? In an ce inducement, kamar kuɗi ne. So kuɗi ne wanda su smart money suna buƙatan wannan kuɗin. Now kamar yadda muka sani, su smart money idan suna so su yi placing trade, idan su smart money suna so su yi placing trade, idan ba order da suke so, kamar mu ce misali suna so su yi placing trade na $1 billion, you understand? Don because mun sani cewa su ne masu moving na kasuwan. So idan suna so su yi placing trade na $1 billion kuma ba masu saya, ko idan suna so su yi buying kenan, sai kuma ba masu saya, right? So tunda ba masu sayarwa, sorry, in ba masu sayarwa, tunda suna so su saya, za su nemi hanyar da za su yi manipulating ko za su yi trapping mutane sabida mutane su fara sayarwa, ko za su fara attacking na me, stop losses na mutane, mutanen da suka yi me buy, za su yi ƙoƙarin su je su yi hitting wannan stop loss ɗin. To wannan abun shi ne kamar trap da za su ajiye maka. So inducement yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan hanyoyi wanda smart money suna amfani da shi wajen ganin cewa sun tabbatar da me order su ya yi filling, right? Shi ne inducement. So in an ce inducement, kamar kuɗi ne wanda a ajiye, ko kuɗi wanda smart money suke amfani da shi saboda su yi trapping, su kama me, su kama traders. Now kama su ta ina kenan? Za su sa su yi hitting SL ɗinka ko kuwa su cire ka a kasuwan da wannan naka da wannan idan lokacin, ko ba za ka samu ka shiga kasuwan ba, right? So shi ne abin da smart money suke amfani da shi wajen me, amfani da shi da inducement ɗin Sabida su yaudari mutane. Now zan yi amfani da sketch a yau kafin mu zo kan chart sabida mutane su fahimta abun mai kyau. Now muna da ire-iren inducement har guda uku wanda ni na sani, wanda nake amfani da shi. So wanda kuma da nake amfani da shi yana min aiki. So basically muna da ire-iren inducement guda biyu, muna da types of inducement guda biyu, right? Mene ne farko? Na farkon types of inducement, muna da abun da muke kira structural inducement, structural inducement, right? Bari in rubuta mana a nan, bari in rubuta mana structural inducement, kowa ya faɗa. Structural inducement, right? Structural inducement shi ne na farko kenan. Muna da abin da muke kira structural inducement. So mene ne structural inducement? Kamar yadda muka sani, a market idan tana tafiya, muna son mu ga market a structure mai kyau. So bari mu yi misali a nan. Structural inducement shi ne wanda za ka gan shi a structure, right? Market, let's say, tana making higher high, tana me? Making higher high, that means muna me? Muna uptrend. Now a yayin da market take making higher high, ko ba haka ba ne, higher lows, muna uptrend. So ina ne za ka samu, ina ne market za ta samu mai wannan structural inducement? Let's say wannan shi ne ƙarshen high da market ta yi making, let's say a nan, right? Now a structural inducement akwai wanda yake forming kafin a samu break of structure, akwai kuma wanda yana forming bayan an samu break of structure, right? So let's say for example wannan muna da me? Muna da order block ɗinmu a nan. Let's say muna da order block ɗinmu a nan, is mitigated already. Now ba mu considering wannan, abin da za mu yi focusing a kai wannan last break of structure ɗin. Bari in indicating break of structure ɗin so that we za mu fahimci me nake nufi a nan. Now this is the first break of structure, muna da wannan first break of structure, right? So ga second break of structure wanda kasuwa ta yi forming. So za mu yi focusing a nan, za mu ga yanda structural inducement zai yi forming a nan, right? Wannan structural inducement. So muna da last break of structure a nan. So now wayannan break of structure ɗin, wannan break of structure ƙarshe ɗin nan shi ne za mu yi focusing a kai. Now tunda mun ga wannan break of structure ɗin a nan, za mu nema me? Structural inducement, right? Za mu nema farkon structural inducement wanda yake forming kafin me? Kafin wato ainihin break, after, sorry, after break of structure. Now shi yana da wani abu kamar haka, yana yin wani abu haka, za ku gan shi haka, ya ƙara forming wani break of structure. Now kun gani, wannan shi ne ake kiran shi da me? Wannan inducement ne. Me yasa ya zama inducement? Mutane da yawa yanzu za su fara considering cewa a wannan ai break of structure ne, a nan another break of structure ne, right? Now which is very very wrong. Idan kai kana iya kana yin haka, kana me? Kana saka trade ɗinka a risk, right? Kana saka trade ɗinka a risk idan kai kana considering wannan kamar break of structure ne, saboda price zai zo nan, sorry, price zai zo nan, price zai sauka, right? Ya yi taking naka out, ya zo wannan level, ya picking trade ya tafi, right? Now me yasa wannan ya zama ba break of structure ba? Me yasa wannan ya zama inducement? Shi ne abin da za mu yi tunani. Ai ga shi nan mun samu break of structure, wani zai yi tunanin ai ga shi nan na samu break of structure, that means order block ɗina zai zama a nan. Not at all, ba haka ba ne. Why? Because abin da ya sa shi ne, kar ku manta a bidiyon mu na baya na yi mana bayani akan mene ne valid break of structure, sannan kuma wanne ne ba valid break of structure ba. Now a ɗaya daga cikin abubuwan da na ce za mu yi sabida mu gane wanne ne ɗaya valid break of structure shi ne, na farko wannan Low ɗin ya yi trading below wannan last break of structure. Idan muka duba wannan last break of structure mu ɗin, kasuwan ba ta yi trading ɗin shi below it ba, ba ta shige shi ba. Mun gane? Kasuwa ba ta zo cikin shi ba, kasuwa ba ta yi trading below it ba. That's hanyar farko. So sai har kasuwa ta yi me? Ta yi trading below it, a ƙarƙashin shi, kafin me? Kafin ya zama valid break of structure, kafin ya zama me? Valid break of structure wannan ɗin kenan. But in har ba ta yi ba, that means wannan ya riga ya zama me? Inducement. Wannan ya zama inducement, wannan ya zama inducement, right? Wannan ya zama inducement. Bari in mana indicating a nan. Ya zama inducement, liquidity kenan, wanda smart money za su zo su cire ka. Now another wani hanya kuma ya kamata yanda za mu tabbatar, na ce za mu yi amfani da Fibonacci from this low to this high, from this low to this high da market ta yi causing kafin me? Kafin ta yi reversing ɗin, shi ne za mu yi me? Za mu sa. Now idan mun lura, na ce mana me? Na ce a duk lokacin da kasuwa ta yi reversing, ba ta zo ta yi trading, ya kamata yanzu wannan ta shiga wannan, sorry, oh sorry, na yi picking wannan low ɗin ta shiga wannan wurin, you understand? Sabida me yasa? Akwai order har yanzu yana premium me? Yana premium zone. Idan mun duba, sabida na ce mana saman wannan Fibonacci ɗin is premium, ƙasan shi kuma is discount. To ai in kana so ka siya abu, wannan normal principle ne na kasuwanci. Idan kana so ka siya abu, kana so ka siye shi da sauƙi ne. In kana so ka siyar kuma, kana so ka siyar da shi da sauƙi ne, right? So a nan yanzu in mun lura, da kasuwan ta tashi komawa, bata yi me? Bata yi trading, sorry, bata yi trading below, bata shiga wannan discount area ɗin ba, right? Bata shiga wannan discount area ɗin ba, a wannan premium level ɗin ne ta juya, right? So that means wanda yake buying a nan yana buying da tsada, yana buying da tsada. Probably akwai orders na mutane a wurin wannan wuri mai sauƙi ɗin, wanda me? Smart money su za su zo su nemi wannan orders ɗin, right? Za su zo su yi placing, sorry, orders nasu za su zo su yi placing a nan. Kawai a nan sun yi forming wannan ne saboda su zolaye mutane, thinking cewa maybe market ɗin zai ci gaba da hawa sama, sai su zo su yi me? In sun siya, za su yi hitting SL na mutane wanda za su samu su siya, orders nasu yayi completing, right? So shi yasa idan ka gani haka, in ka sa Fibonacci ka, idan ka ga kasuwan ba ta yi trading cikin wannan discount level ɗin ba, ko cikin wani fair value gap ko wani order block ɗinka ba a cikin wannan discount level ɗin ba, so that means order block ɗinka is not what? Is not sorry, buying ɗinka, inducement naka na nan is not valid, ko ba haka ba ne? Sorry, it's not inducement, ku yi haƙuri. Wannan naka order block naka na nan ko buying da kai a nan ba daidai ba ne, don because wannan inducement ne, inducement ne. So you are expecting price ɗin ta shiga me? Ta shiga nan, right? Price zai zo ya shiga nan, right? Tunda muna da wannan inducement, price ya yi forming wannan inducement, za ta shiga nan, za ta koma ta yi taking naka out. Kai da ka shiga a nan early buyer ɗin, za ta taking naka out, sannan ta yi me? Sannan ta ci gaba da tafiya, right? Ta cire ka. Now mun ga cewa ta zo ta yi picking me? Ta yi picking orders a nan, right? Ta zo ta yi picking orders na cikin discount, extreme discount ɗin. Wani lokaci za ka ga inducement ɗin kusa da wannan layi ɗin, bai shiga sosai ba, ya tsaya a kan tsakiyar layi, 50% wannan 50% Fibonacci level wannan ya tsaya a nan. So wani lokaci the same thing, ya kamata ya shiga extreme ɗin, saboda me yasa? Orders na mutane da yawa suna nan. So wani lokaci inducement naka zai tsaya a nan kawai, market ɗin zai inducing a nan kawai. So daga baya price zai zo ya yi me? Ya sauka a nan, ya yi me? Ya yi taking naka out, right? Ya yi taking na early buyers ɗin out. Now the second one, wannan shine farkon wannan da yake faruwa, farkon inducement da yake faruwa after break of structure, yanda za ka neme shi after break of structure. Now akwai wanda yake faruwa kuma before break of structure. Now mun san cewa nan shine highest ɗinmu, right? Nan ba break of structure ba ne yanzu, mun sani. So nan shine highest namu yanzu, right? So za mu yi considering me? Za mu yi considering wannan shine the next stage da market ya kamata ta yi breaking. So muna jiran market, right, ta yi breaking wannan wurin, break of structure.
Now in market ta zo nan kafin muna da break of structure. So sai market da take nan, instead of, sorry, market da take nan da ta zo nan, right, instead of ta tafi, let me adjust this thing, instead of ta tafi sai ta ƙara komawa. Wannan shine liquidity da yake forming kafin me? Inducement da yake forming kafin break of structure, right? Mun gan shi. So haka. Now kun ga yanda shi yake yana forming kanshi ne kafin me? Kusa da me? Order block ko kuwa fair value gap ɗinka. So yana forming kanshi ne kafin break of structure. Now mun ga muna da break of structure a nan, right? Amma inducement namu ɗin ya yi forming kafin me? Break of structure ɗin, right? Mun gan shi a nan. Wannan shine inducement namu, right? So kun ga shi kuma yanda yake kuma za ku gan shi cikin me? Yana cikin wato ainihin discount level namu, yana cikin wato ainihin discount level namu. And wai hakan ba wai yana nuna is not valid ba ne, is very very valid, right? Sabida order block naka zai zama wani abu a nan, order block naka zai zama wani abu a nan, right? To shi yana forming kusa da me? Kusa da wannan order block ɗin, kusa da wannan order block ɗin, saboda yayi trapping mutane. Kamar yadda na gaya muku, trapper ne, trap ne wanda smart money suke ajiye mutane, saboda idan sun zo completing order su, idan sun zo completing order su. Idan kun duba bidiyon baya, na yi magana na ce ga yanayin da ya kamata order block naka ya zama inda za ka shiga, ga criteria. So ɗaya daga ciki mun ce liquidity. So wayannan su ne liquidity na farko, yana ɗaya daga cikin wannan criteria, wannan liquidity inducement ɗin kenan. Now idan ya forming haka, kar ka ce a'a, ai yana discount, is not valid. No, is valid, is valid, is very very valid ma sosai. So order block naka yana nan, ga inducement naka ya yi forming kafin wannan break of structure. So the next thing da za ka jira shine za ka jira price ya dawo, ya dawo. Maybe price baya dawowa a hankali, to sai ya dawo. In ya dawo zai yi me? Zai yi taking wannan mutanen, wannan early buyers, mutanen da suka siya a nan ɗin, zai ƙara taking nasu out, saboda sun siya thinking cewa market ɗin ya zai tafi, ba su san cewa market ɗin ta fara losing me volume na wannan tafiya ɗin ba. Zai dawo, smart money akwai order su da suka bari a nan, saboda a wannan lokacin ba mutanen da suke so su sayar. So za su zo su yi filling wannan order. So ya za su yi su yi filling order? So sai sun yi zolaye mutane, sai sun yi trapping mutane a nan, su mai da mutane su yi tunanin cewa za a saya, za a saya, su sassaka stop loss nasu a nan, su sassaka stop loss nasu a nan. So in sun zo, stop loss nasu ɗin zai zama in form of orders. So shine kasuwa zai yi mai kasuwa, smart money za su yi smashing wannan stop loss ɗin. So in that case sun samu mai za su samu su yi filling wannan orders nasu da ya rage ɗin, right? I hope muna ganewa. Idan muna ganewa, kar ka manta ka yi liking, ka yi liking yanzu idan kana gane me nake faɗa. Idan kana jin daɗin bidiyon nan, ka yi liking, ka yi sharing yanzu yanzu kafin ka zo ka ci gaba. Kar ka manta kuma ka yi subscribing in baka yi subscribing ba. Now mun gani na farko, wannan shine liquidity inducement after break of structure, sannan kuma inducement before break of structure. Now shine abin da ake kira, dukkansu biyu suna under wato ainihin shi structural inducement, suna ainihin me? Ƙarƙashin wato ainihin shi structural inducement. Now na ce muku dama types of inducement ɗin guda biyu ne. Muna da me? Structural ɗaya, muna da shi structural inducement. So sai na biyu, bari mu duba na biyu, bari mu duba na biyu da wuri. Now sai abu na biyu, kalan inducement na biyu shine abin da muke kira liquidity based inducement, right? Shine na biyu. Na ɗaya muna da structural based inducement, sannan kuma muna da liquidity based inducement. So bari mu duba liquidity based inducement da wuri-wuri, sai mu zo chart. Wannan abun, wannan mun yi na buy ne, right? Mun yi na buy, mun yi na wannan buy. Sabida haka idan kana neman wayannan inducement, tunda structural ne, ka tabbata is align, yayi align da me? Da market structure ka, yayi align da market structure. That means in kana uptrend, you be looking for wayannan abubuwan a uptrend ɗinka.
You understand? So yayi align da me? Da market structure ka. Kar ya zama kana uptrend, ka zo kana neman liquidity na sell, you understand? Ba haka yake faruwa ba. You need to align it with your what? Market structure. So let's quickly go ahead mu duba menene structural based inducement, liquidity based inducement. Mu duba menene liquidity based inducement. Let's clear all this. Bari in goge duk waɗannan abubuwan. Now let's continue. Sorry, ka duba na goge har da wancan, but no problem, tunda na riga na faɗa muku. Now liquidity based inducement, za ku iya rubutawa liquidity based inducement. So ta yaya liquidity based inducement yake forming shi? Shi is very very simple, bai da wani wahala. Now in kana uptrend, right, ka samu mene? Kana uptrend, let's say muna uptrend, right? Now mun samu wannan break of structure a nan, ko ba haka ba? Muna da break of structure a nan. Okay, sorry, kun san I'm not that special at drawing, shi yasa. So muna da break of structure a nan, muna da wannan break of structure. So the next thing abin da za mu nema shine ta yaya liquidity based inducement yake. Now shi haka yake, zai zo yayi wani abu haka, zai zo yayi forming wani abu haka. You understand? Now mun gan shi wannan double low ɗin nan, you understand? Wannan double low, right? Shine liquidity based inducement. Ya yi forming liquidity saboda ya yi forming wannan equal low a cikin wannan range ɗin, a cikin wannan range namu ya yi forming wannan me? Equal low, right? So wannan shine ɗaya daga cikin yanda liquidity based inducement yake. Now mun gani a nan, za mu gani muna da maybe order block namu a nan. Now kana da order block naka a nan, sannan ka samu irin wannan equal low ko equal high in a uptrend ne, sorry, in a uptrend ne zai zama equal lows, in a downtrend ne zai zama me? Zai zama equal lows. So mun gani kamar market ta yi forming wannan equal low ɗin. So duk lokacin da ka ga wannan type of inducement, su ma they are very very what? Valid. Idan ka shiga kasuwa za ta zo ta yi attacking. Why? Because wannan double low ɗin nan, ko kuwa double bottom zan ce, ko kuwa equal low ɗin, shine abin da muke kira mai double bottom. Akwai liquidity a ƙasansa da yawa, akwai stop losses na mutane, akwai stop losses, akwai pool sosai, akwai kuɗi sosai a ƙarƙashin wannan wanda smart money za su nema su yi attacking. Shi ne abin da ma ya mayar da order block naka ya zama very valid a nan, right? Very valid a nan sabida wannan liquidity inducement na nan ɗin nan, sabida wannan stop loss na mutane, market za ta nema ta zo ta yi me? Ta zo ta yi attacking, right? In ta yi attacking sai ta yi me? Sai ta ci gaba da tafiya. You understand? Haka market za ta tafi. So in ka ga irin wannan, shine abin da muke kira liquidity based inducement. Zai forming wani equal low ko wani equal high. Wani lokaci kuma zai forming up trend, right? Zai forming wani trend kuma a nan, wani trend, zai trend line liquidity a nan. Za ku ga yana wani abu haka, right? Zai forming liquidity a nan, trend line liquidity a nan, right? Ya yi haka, ya yi haka. So ya yi forming, zai forming wani trend line liquidity. So once ka ga irin wannan liquidity na sama, yanzu wannan liquidity ne na sama wanda price is, akwai possibility price zai zo ya yi attacking wannan, zai nema ya zo order block. In ya nema order block, zai zo ya attacking wannan liquidity na nan ɗin, right? So mun gane ai. So these are the what? Wannan su ne liquidity based inducement. Shi wannan yanda yake forming. Akwai wani kuma yanda za ku gan shi haka, like kamar equal low ne, za ku gan shi haka. In yayi haka, za ku ga ma ya yi haka, you understand? Kamar equal low ne haka. So mun gani wannan guda biyu, wannan the same thing, za ka iya ce mar equal low. So shi ma liquidity based inducement ne, za ka iya trading ɗin shi idan ka samu mai ka same shi kafin order block naka ko kafin point of interest ɗinka. Now su ne Types of liquidity guda biyu mun ga wannan bai da wani wahala sosai. Liquidity based inducement ɗin shi bai da wani wahalan neman shi, kawai za ka nema wani double bottom naka ko double top idan kana downtrend. In kana uptrend kuma za ka nemi double bottom kafin wannan order block ɗinka. Once ka same shi, so shi ne abin da ake kira liquidity based inducement. Shi ma yana ƙara wa order block ƙarfi, yana ƙara wa order block ƙarfi, wanda yes, idan order block ya zo, price ya zo wurin order block naka, zai yi respecting, ya yi picking, right, saboda wannan liquidity ɗin. Now bari mu shiga kan chart sharp sharp, mu zo mu duba example ɗaya biyu kafin mu rufe. So kar ku manta ku yi liking, sannan kuma ku yi subscribing, right? So now mun shiga kan chart, mun shiga kan chart. Farko baran ma tafi da nisa ba, ga liquidity ɗaya na gani a nan, ga inducement ɗaya, wani structural inducement ɗaya a nan da na gani. Now let's look at it. Muna da wannan break of structure, yes, muna da break of structure a nan. Sannan kuma muna da wannan break of structure. Mun sani cewa automatically muna ina? Muna uptrend, right? So bari mu nema structural based inducement a nan. Za mu nema me? Structural based inducement, break of structure. So now kamar yadda na faɗa muku, za mu saka me? Idan muna so mu duba wanne ne, sorry, wanne ne inducement namu a nan, abin da za mu yi shine za mu saka Fibonacci mu, right? Mu saka Fibonacci from this low to this high, mu gani ina ne inducement namu. So now idan mun saka a nan from this low to this high, za mu ga ina ne inducement namu. Jama'a, mun ga abin da nake magana a kai ba? Mun ga abin da muke magana a kai. Now ga inducement namu a nan, wannan wurin structural based inducement, ga shi nan wanda price ta yi making a nan. Mun gani wannan wurin shine inducement, saboda mun ga inducement ne, price ya yi reversing amma bai trading below wannan 50% level namu ɗin ba, right? Mun gani inducement namu na farko, price ta yi trading, mun gani ai ko? I hope muna ganin me nake nufi. Mun gani a nan price ta shiga, ta zo ta yi reversing, amma bata shiga wannan 50%, bata shiga discount level ɗinmu ɗin ba, bata shiga mai discount level namu ba. So shi yasa muka gani mutanen da suka yi buying a nan, mun ga yadda kasuwa ta zo ta cire su daga baya, mun ga yadda kasuwan ta cire su, you understand? Kasuwa ta yi cire su saboda me? They bought inside premium, sun saya da tsadan shi. So mun gani kasuwan ma bata je ko ina ba, ta zo ta cire su. Now this is why this one is called, abin da yasa wannan ana kiran shi inducement. Another inducement, liquidity based inducement, a nan mun gan shi a nan, ga liquidity based inducement. Bari in nuna mana a nan, ba wai sai mun tafi ma da nisa ba, za mu ga cewa ga wani abu a nan. So wannan liquidity based inducement ne, you understand? Bari in cire shi. Wannan liquidity based inducement ne. Me yasa? Sabida ga order block ɗinmu a nan, ga order blocks ɗinmu a nan. Idan ka ga candles guda biyu a wuri ɗaya, what you do is you pick both. Now mun ga cewa ga order block namu ba, mun ga yanda already live chart ne wannan, mun ga yanda price ya zo ya respecting wannan order block. So as a trader yanzu abin da za ka jira a nan kawai za ka nemi change of character a lower time frame. Yanzu muna 4 hour, 4 hour time frame. So za ka nemi change of character a lower time frame, ka nemi buying opportunity a nan, because kana me? Kana 4 hour supply zone ko demand zone, sorry, kana 4 hour demand zone. Sannan kuma ga shi nan price ya zo ya yi me? Ya yi respecting. So the only thing you wait for a nan shine za ka nema me? Za ka nema change of character a nan. In ka samu change of character, sai ka yi buy kawai. Now mun ga liquidity wannan, mun ga liquidity based inducement, right? Liquidity based inducement a nan in form of equal high, wannan highs highs guda biyu wannan mun gan su ko wannan kamar zigzag ɗin, wannan za mu ce mishi liquidity based inducement. Sannan kuma muna da structural based inducement. Me yasa? Sabida market ɗin bai ta yi trading below wannan 50% level ɗin ba, right? Shi yasa muka ce mar is what? Is liquidity based, sorry, is structural based inducement. So mun ga yadda kasuwa kuma ta zo ta yi taking nasu. Let's go ahead and look at another example. Bari mu je mu duba wani example. So za ka iya neman wannan irin wannan abun akan me? Akan kowane time frame. Let's go back to one hour, one hour. So in na zo one hour now, za mu ga cewa muna downtrend a one hour, Right? Muna downtrend a 1 hour. So now if we look at it closely, if we look at it a nan, idan muka duba a nan, muna da break of structure a 1 hour a nan, tunda muna downtrend ne ko? Muna da wannan break of structure. Let's make this one clear sabida mutane su gane, mutane su gane. So muna da wannan break of structure a nan, so mun samu change of character a nan, mun samu change of character. Now wannan shine example, ɗazu mun yi example akan liquidity ko inducement da yake forming after break of structure, right? After break of structure mun yi me akan wanda yana forming after break of structure. Yanzu za mu yi wanda yana forming before break of structure. So mun gani a nan, mun ga wannan inducement ya yi forming, mun gan shi a nan, wannan wurin, wannan reverse da ya yi kaɗan ɗin shine inducement, right? Bari mu ja muku ku gani, ku gani wannan wurin. I can say this one, wannan reverse da ya yi a nan ɗin is an inducement. Ya yi inducing na mutane kafin me? Kafin ya yi forming wannan break of structure. Mun gani wannan wurin shine inducement ɗinmu, ya yi forming kafin me? Mu samu wannan change of character, right? Kafin mu samu change of character. So the next thing abin da kasuwan ya yi shine me? Mun samu wannan change of character. So muna da order block namu a nan. So mun ga cewa shi is very close to what? Yana close da wannan order block namu, yana very close da wannan order block namu. So look at it, ku ga abin da ya faru. Idan muka ja, za mu ga cewa price ya zo ya yi smashing, price ya zo ya yi mai smashing wannan order block ɗinmu, ya ciccire wa'innan early buyers ɗin nan, ya cire su, ya ba mu profit mai kyau daga can har take profit direct. You understand? So because mene? Inducement namu is valid. Mun gane ai ko? Inducement namu is very very valid because muna da wannan inducement, muna da fair value gap, muna da break of structure, mun riga mun samu wannan criteria. So but kun ga amfanin inducement, right? So wannan inducement shine wanda na gaya muku yana forming in what? In form of structural inducement, right? Sannan kuma kafin yana forming kafin a samu break of structure. Now mun ga yanda yake. Now let's look at another example. Bari mu ƙara duba wani example a nan. Bari mu ƙara duba wani example a nan. So muna da wannan supply zone a nan, right? Muna da wannan supply zone, mun gani a nan. So za mu duba liquidity in form of what? Liquidity based wannan liquidity based inducement. So muna da wannan break of structure ko change of character, the same thing a nan, saboda da price ya shiga wannan ya change of character. Now muna da wannan change of character, muna da supply zone namu a nan, right? Let's indicate our supply zone. Ga shi nan a nan. Muna da supply zone ɗinmu, muna da supply zone namu a nan. So what do we need? Muna ga, okay. So kamar yadda na gaya muku, wannan shine zai zama me? Wannan shine zai zama example na liquidity base, you understand? Liquidity base, mun ga wannan equal highs ɗin, wannan equal highs ɗin, right? Muna da wannan equal highs yadda na gaya muku, liquidity based inducement, right? Liquidity based inducement. Mun ga wannan equal high ɗin shine abin da muke kira liquidity based inducement. Ɗazu na gaya muku idan kana downtrend ne za ka ga me? Double top, you understand? So mun gani a nan double top guda biyu ko triple top ma a nan da nan da nan, right? Mun gani, let me show you clear. Kun gani a nan muna da top ɗaya, muna da top biyu, sannan a nan. So guda ukun nan, saman nan completely, saman nan stop loss na mutane ne because masu trading na support and resistance sun yi selling a nan, thinking kasuwan za ta ci gaba da dropping, but kasuwan ba ta ci gaba da dropping ba, sai ta yi me? Sai ta reversing. Da ta reversing sai ta yi me? Sai ta zo ta ciccire, ta yi hitting wannan SL ɗinsu ɗin, ta ciccire su gaba ɗaya, right? So mutumin da yake tunanin ya saya a nan yanzu ko zai siyar a nan, zai siyar a nan, so ya yi me? Ya yi hitting SL because me yasa? Suna ganin kamar wannan order block ne. Wannan ba order block ba ne, it's not valid because liquidity saman shi is not cleared, you understand? Liquidity na saman shi is not clear. So wannan shine abin da ake kira liquidity based inducement. So mun ga yanda kasuwa ta zo ta yi taking na mutane out, ta zo ta shiga mai order block namu, you understand? Ta zo ta shiga order block namu. Bari mu ja mu gani. Ta zo ta shiga order block namu, ta yi respecting order block ɗinmu, sai ta yi me? Sai ta yi ƙasa. Now you can see cewa Ta yi ƙasa direct a nan sai har TP. Another one kuma da za mu iya dubawa a nan shine ga wani har yanzu. Let's come to 15 minutes, because waɗannan abubuwan ba ka aje hankali, it will confuse you gaskiya, zai confusing ɗinka, zai confusing ɗinka. Now we look at it a nan, muna da break of structure a nan, you understand, a wannan supply zone namu. Muna da demand zone namu na 4 hour, mun samu break of structure a nan, right? Let's put it. Muna da wannan break of structure, sannan muna da me? Muna da order block namu. Let's identify our order block. Mun ga order block namu a nan, mun gani a nan, right? Mun gani a nan. So ina inducement namu? Ga inducement namu jama'a, ga inducement namu jama'a, ga inducement namu. Wannan za ka iya ce mar inducement, wannan inducement, mun gani. In wancan bai maka ba ma, dan maybe kana ganin candle ɗaya ne, ga namu, ga wani ma a nan, right? Wannan ma shi ma inducement ne. So mun ga yanda ake samun valid inducement da dai sauransu. So ɗaya daga cikin wannan should be one of your inducement wanda zai tabbatar maka cewa eh, ka samu liquidity. Kun ga yanda kasuwa ta zo ta yi smashing, ta cire wanda suka fara siya a nan, siyarwa a nan, ta cire su, ta zo ta yi picking order block, ta yi me? Ta juya. Now the same thing, muna da wani inducement a nan, ga wani inducement wanda kasuwa ta zo ta cire su. Let me put it. Inducement ɗin, in kun sa hankali, abu ne wanda ba zai baka wahala ba wajen identifying. Mun gani ko? So another thing kuma, ina order block namu a nan? Mun gani yanda kasuwa ta shigo cikin order block namu, ta yi smashing, ta zo ta bamu mai, ta cire, ta zo ta yi hitting TP a nan, right? Mun gani a nan, you understand? Ta zo ta shiga cikin order block, ta yi mai, ta yi hitting TP, don nan ne za mu yi targeting. So shi ne abin da ake nufi da me? Inducement. Da fatan kun gane me ake nufi da inducement. Sannan kuma yanzu ka buɗe chart, za ka je ka duba, don because duk lokacin da muka yi dropping video, abin da ya kamata ku je ku yi shine ku je kan chart ɗinku ku duba, ku yi practicing, ku yi identifying ɗaya biyu, ya ku tabbatar cewa kun gane, ku ga kuma yanda yake aiki. Sannan za ku fi gane abun, sannan kuma za ku iya identifying akan chart duk lokacin da ka zo za ka yi analyzing market. So that's this from this video. Sai mun haɗu a video na gaba. Sai mun haɗu a video na gaba. Kar ku manta ku yi subscribing, sannan ku yi liking, ku yi sharing.